Taron bitan dai, wanda ya ƙunshi masu riƙe da sarautun gargajiya, malaman addini da sauran masu ruwa da tsaki, wanda su ne mambobin kwamitin shugabannin al'umma da ake yi wa lakabi da SBC ACG, wadda ƙungiyar USAID Breakthrough Action Nigeria ke tallafawa, ya gudana ne da zimmar dubi dangane da nasarorin da kwamitin ta cimma da kuma wasu matsaloli da aka fuskanta yayin gudanar da ayyukansu na wayar da kan al'umma. Shugaban kwamitin, Alhaji Abdullahi Yakubu Marafa, ya yi nuni da cewar jihar Bauchi ta zama zakaran gwajin dafi wajen inganta lafiyar al'umma, sakamakon yadda wannan kwamiti ke aiki tukuru ba dare ba rana don ilmantarwa.
Tafiya irin na wannan ƙungiya har ya zama abin koyi a waɗansu jihohi. Haka bai samu ba sai tare da ba da haɗin kai da muka samu daga 'yan uwa dukan waɗanda muke buƙatar gudunmawansu. Malaman addini, alhamdulillahi, sun yi gagarumin taimakawa, don saboda irin faɗakarwa da suke yi a masallatai da kuma majami'o'i da kuma tarurruka da aka samu dama, wanda a yanzu kana iya fitowa fili ka yi kira, ka yi wa'azi, ka kuma ja hankali na wajen inganta lafiyar al'umma, wanda a da baya ba a samu haka ba.
Kasancewar ayyukan wannan kwamiti abu ne da ya bayyana ƙarar wajen sauya ɗabi'un al'umma kan wasu halayya guda 17 da suke da tasiri ga rayuwa, ya sa kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi, Honorable Abubakar Y. Suleiman, ya sha alwashin cewar a shirye majalisar jiha take wajen ba da dukkanin goyon baya don cimma nasarar ayyukan wannan kwamiti.
Za mu ba da dukkan taimako ta duk ɓangaren da ya kamata a majalisa, kuma muna roƙo duk gurin da aka ga akwai ya kamata a ce muna ciki an shigo da mu, to a shigo da mu, musamman ma idan akwai wani ɓangare da yake buƙatar a wani law ko bill wanda zai taimaka wannan ƙungiya ko jihar Bauchi baki ɗaya, muna nan za kuma ba da goyon baya.
Ƙungiyar ta USAID Breakthrough Action Nigeria dai ta bijiro da wannan tsari ne na sanya malaman addini da shugabannin al'umma cikin hidimar wayar da kai don cimma nasara a fannin inganta lafiyar iyali.
Mun yi aiki a farko akan abin da shafi tazarar haihuwa. Alhamdulillah, shigowar malamanmu ciki sai suka nuna mana ai addinanmu nan guda biyu su ma suke faɗakarwa akan cewa a yi tazarar haihuwa da sauransu, wanda alhamdulillah yanzu a jihar Bauchi gaskiya an samu karɓuwar wannan abin nan.
Taron na wannan karin dai ya mai da hankali ne wajen yaye ɗaliban da aka ɗebe su don taimakawa kwamitin shugabannin al'umma na SBC ACG bisa ayyukansu na wayar da kai, gami da sake ɗiban wasu ɗaliban don ba da irin tasu gudumawar. Wasu daga cikin waɗannan ɗalibai, wato mentees a turance, sun bayyana yadda suka cimma nasara yayin gudanar da ayyukan nasu.
Duka dai su ma mazan, yadda muka yi amfani da su matan yadda wurin halartar su, to mazan ma mun yi amfani da masallatayya wurin karatuttuka, inda za a ɗan ware lokaci kaɗan kafin minti 15 misali ko minti 20 a tashi, to sai a yi amfani da wannan damar a isar da waɗannan saƙonni, kuma mun isar, kuma muna ganin nasara da ci gaba mai yawa in Allah Ta'ala ya yarda.
Ba hanya ɗaya kawai muka yi amfani da ita ba. Kasancewar mun je maternity, to tunda muna gabatar da darussa a masallaci, mun yi amfani da wannan kafa wajen ƙarin bayani wasu iyaye maza wanda su ne abokan zaman wayannan mata.
Gaskiya mentees sun ba mu mamaki sosai, saboda akwai wani Google document da muka buɗe musu wanda ake ganin activities ɗin da suke yi. Mun samu number of activities na mentees sosai da sosai, wanda inda number su ya fi haka, wataƙila da abin da za mu gani da yawa.
Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.